Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Tun bai zo har ta kai ga yanzu ya gane, hankalin shi ya kwanta, ni ma na ya kwanta.
Wato Malam Barau, ba za ka gane ba ne. Mai ɗaki shi ya san inda ke mashi yoyo. Ta sa daban, ta saniya daban. Kawai dai abincin wani guban wani, wallahi.
To kawai ka ce mana za ka kai shi bara ne, amma ba almajirci ba.
Malam Barau, mu ban maganar nan haka kawai, bata. Na gode. Kai, mu ce mu je. Mu ce mu je.
Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nan. Ku taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku. Dan nakalin jin gero, gero yana da daɗi, ko ba a jan kunu ba, ko ba a jan fura ba. Ina iya, ina iya ta, ina iya ta iya. Taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku. Ina iya, ina iya, ina baba mai
Ya wahidin ya Allah wahidi. Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida Yasini Balarabe. Balaraban mu ɗan makaji kan duhu.
In kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku. Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nana. Taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku. Taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku. Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nana. Taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku. Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nana. Taru ku ba mu ta annabi.
In kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku. Annabi zai saka muku. Ina iya, ina iya. Yayi, na tare muku.
Ba tare kuke ba?
Ku ba a ba da, an hana ku, ƙarfin ku ya ƙwata, ba a ba da.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, sannu zuwa malam, an dawo?
Rudan ake yi?
Eh.
Mero?
Na'am.
Ina awakin nan? Ga magarba ta karatu.
Ba su dawo ba kuma na rasa yaron da zan aika ya je ya koro min su. Ka san dai Musa baya gidan nan.
Musa baya nan kuma sai a kasa fita a dubo min inda dabbobi suke? So kike sabata? Wani ne sa ake son a riƙe min wasa da dukiya ne saboda Allah, saboda Annabi? Ni fa komai ai mun wasa da shi banda dabbobin nan. Ah! Wai me yasa kike mun haka ne? Ke kullum sai dole sai ne magana an ji hayaniyata?
Allah baka da haƙuri. Allah huci zuciyarka.
Da hakurin ta mutu nawa nawa kika bani? Dole da yanzu mutum ba zai huta ba sai ya tafi neman dabbobi.
Wani da.
Na?
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Ina zuwa ne kake sauri haka kamar wani sarki ya kira?
Yo wani kiran sarki shiriri ta mata. A ce magariba ta karato duk dabbobi ba su dawo ba kuma ba su damu ba.
Kai. Ai to ai da maka ƙyale su.
In ƙyale dabbobin? Saboda me?
Ah, to mutumin da ya tura ɗansa wata uwa duniya bai san ina yake ba, bai san makwancinsa ba, sai dabbobinsa.
Ni ko
Yake neman sama yanzu kenan dabbobinka ma sun yi makwancin ɗanka kenan.
To sai shikenan sai in ƙyale dabbobin nasu tafi su bace?
To ai dukiya ta fi ɗanka. Dukiya ta fi ɗanka. Mutumin da bai iya ba kai yadda baka san ɗanka yake ba. Baka san wani hali yake ciki ba. Amma ƙoƙari kake ka gano dabbobinka domin su dawo makwancinsu. Shin kai ka manta da amana da Allah ya baka akan ɗanka? To, bari shiga masallaci na ga liman ya shiga. Allah ya taimaka. Sai an jima.
Musa, tashi tashi, dare ya fara. Musa, kawai mu tafi gida, tunda dare ya fara.
Wahidin mu ya Allah wahidi. Sadaka sabila ya sidi balarabe. Balaraban mu dan makaji kan Jikan nahu abokin na kallamu. Na kallamu abokin tafiya bara. Tafiya bara.
To, zan fara da auta. Na sa auta da ƙoƙari. Me ka samu? Kai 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 kai. To ai ƙoƙari a ƙara ƙoƙari wajen nema, kaji ko? Eh, kai kuma ha. A a a a a. To, Malam Salafa.
Ni abinci ne na samu.
Ka a ai yayi daidai wannan. Kwarai, Allah saka da alheri. To, saura guga. Guga, me aka samu? Malam Musa.
Ni ba abun da na samu, har yanzu ma ban ci komai ba tun safe.
Kamar ya? Kana nihin kai kanka baka koshi ba? Eh, mara guri, tashi ka bani guri, tashi ka bani guri. Sakaran banza mara guri. Haka nan kai shikenan duk dangin ka sai ka ƙoƙari kai. Kai baka ƙoƙarin kai hasala maka kanka komi. Tashi ka bani guri dan muro. Tashi ka bani guri. Tashi ka bani guri. Kullun kullun kana ƙoƙarin ka kai ka ja mu wanda malam zai zo ya hulba mu da wada. Ina ma amfanin irin wannan abin da nake so da ku. Ku ƙara dage damce, ka ku bi mu wannan sha-sha-sha. Kun ji na gaya muku? Ku ƙara dage damce. Kai kalanka, kai ma kalanka. Ka ji ko?
Kai kuma wannan na abin da na rage na abin na kaji ko?
Wahidi sadaka iya ɗan malam baraiya iya ko gaya ne ba miya iya kolo ma ɗaya ne iya iya kolo ma ɗaya ne iya.
Ya wahidin ya Allah wahidi. Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida Yasin da Balarabe.
Musa, wai baka samu abincin ba ne yau? To ni gashi, karɓi in baka.
Balaraban mu ɗan makaji
Saboda me ko ka rena ne?
Ni abin da ya fi damuna ma, ga shi yau ma ban samu komai ba. Me zan gaya wa Tanimu? Yau ma zane ni zai yi kenan.
Cap, zanewa ma ai da sauƙi. In ka sake ma mari zai sama.
Mari, to gaskiya ni tsoro nake ji.
Tsoro kake ji? Shawarar da zan baka kawai, ka bari in dare ya yi, kawai sai ka koma gida kowa ya yi bacci.
Kai, wani wani gaji na. Kai, Musa! Musa! Musa, ka san dalilin da yasa na kira ka? Ka sani ko baka sani ba? To, jiya baka dawo gidan nan ba sai tsakar dare. Kuma baka kawo masa sadaka komai ba jiya. Ka san wannan? Laihi biyu kenan. Saboda haka Musa, ina son in tabbatar maka da cewa ka hwata ko kaya. Tashi cire ma rigarka. Tashi cire ma rigarka. Tashi mana! A ka cire ma rigarka na ce ma. Abu ba za ka cire. Kai, ku zo ku cire ma rigar shi. Ku ce mani shi. Kai, kai, ka ruga. Oh, ku kuma shikenan kuka za kuna kallon shi. Me kuke yi wai kuka za kuna kallon shi? Ah!
Kai, ba na hana ku zaman siɗi a nan gurin ba? Tashi ka ba mutane guri, ku zo ku da mutane suna cin abinci ba gaira ba dalili. Ku ce ka ba mutane guri.
Ya wahidin ya Allah wahidi. Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida ya da balarabe.
Ina yaron nan bako?
Musa?
Eh, Musa.
Eh, Musa. Musa yake tambaya.
Yau kwana 2 kenan fa ban gansa ba.
A'a, ni ma ko da riba ban gan shi ba, sai na sa a je a nemo shi.
Kadai ka tsorata shi ne saboda yana bako ya gudu.
A'a.
To masha Allah. To ai ƙoƙari a nemo shi dan yau kwana 2 ban gan shi ba. Kuma kun san yaran nan amana ce iyayensu suka bamu. Kuma Allah sai ya tambaye mu amana yadda muka zauna da su. Dan haka mu yi bakin ƙoƙari mu tsara amana. Eh. Eh. Wannan yaron baka gyara mai yadda yake riƙe rubutun shi.
Kai, kai ku saurara ku ji. Kai! Ana magana wato duk kun ji bayan da malam ya ko? To duk wanda ya sake na ji bakin shi ya furta wata magana na ji da kunne na, wallahi sai na sa shi mari. Kun ji na gaya muku? Kun ji na gaya muku? Kuma ku yi sauri ku gama rubutun nan ku je ku nemo yaron nan duk inda yake. Kun ji na gaya muku? To.
Lama alaikum. Lama alaikum.
Wa alaikum assalam, sannu malam.
Mero, lafiya wannan irin dogon tunani haka?
Malam, ya kamata a ce ka bi yaron nan, ka bi sawun yaron nan birni. Ka je ka gani a wani hali yake ciki. Saboda malam ka san fa rayuwar birni da ta nan da ba iri ɗaya bace da tamu.
Gaskiya ne. To amma wani abu kika ji an ce ya faru?
Ba ji ne wani abu ya faru ba malam. Ni da so nake ka je ka dubo shi.
To, zan je in dubo shi in Allah ya so, kin ji ko?
Yawwa.
Insha Allah.
Bari in zo in kawo maka ruwan sha ko?
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Almajiri ne ni, taimako nake nema na abin da zan ci.
Ya Allah wahidi. Sadaka sabida Allah da annabi.
Assalamu alaikum. A bani abinci.
Na kama ka. Kana kankani kamar ka da halin bera.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi yunwa nake ji kamar za ta kashe ni. Ka taimake ni baba. Wallahi na daɗe rabona da abinci.
Ƙarya ne. Ƙarya kake, sai na kai gurin malamin ka. Irin wannan ƙarerai naku na wadata mun saba jin sa nasu.
Ni wallahi kama yadda ni wallahi sai sun kusa kashe ni.
To in dai haka ne Malam Habu, ni zan baka abinci ka ci, amma Malam Habu kar ka bar shi sai ka kai shi gurin malaminsa, don hakan zai fi sauƙi.
Shikenan, sai mu tafi.
Tanimu, shiga ka kirawo Musa dan ga mahaifinsa ya zo su gana.
Allah shiga ta malam. Malam, ka san Musa fa.
Ka ce min aiko aiko ne. Kana nufin
A'a, a to ai da yake
Wai kana nufin har yanzu ba a gan shi ba?
Arama, Musan ɓataye ne?
A'a, eh to, ka san yau wal yau madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, malam, ina ka gan shi?
Ka gan shi nan, kama shi na yi sata.
Sata?
Ai gashi nan ya gaya ma. Kama shi ne.
Sata Musa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa, a nan ɗin ma ban tsira ba kenan? Duk irin jan kunnen da ne maka, karatu fa na kawo ka Musa, ba iya shege ba.
Wai ko kai ne mahaifinsa?
Bawan Allah, ni ne mahaifin shi.
To ai yanzu an waye da kawo yara bara. Kai mahaifinsa kai kake tabbacin tarbiyyantar da ɗanka, amma ba wani ba.
Malam, malam, ba bara na kawo shi ba. Kawo shi ne nan gon aran ma ya karatu.
Ai ba cinya ba kafar baya. A gaban ka bai taɓa yin sata ba, amma yau gashi na kama shi tsuntsun. Yau
Kaga malam. Ka yi aikin musulunci, ka kawo mu yaro da gan shi. Mun gode, Allah saka da alheri.
To yanzu kuma
Kar ka zo da shedanci nan wurin, ka bata ma rai nan wurin, ka gane? Bai zuwa ka zo makaranta ta, ka riƙa neman ka bata ma rai.
Yo kuma Allah gafarta malam.
Ga yami tashi tahi.
To shikenan. A huta lafiya, sai an jima ku.
Madalla, mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shirya, Allah ya shirya. Malam Dauda.
Na'am.
Kai haƙuri. Wannan lamari da ya faru, insha Allahu zai wuce. Laifina ne. Domin me? Na damƙa wakilcin makarantar nan hannun Malam Tanimu. Ka gan shi nan ya ci amana ta. Saboda ba su sanar da ni halin da ake ciki.
To amma yanzu malam.
Amma me? Ka fa san ka gaya min halin yaron ka sadda yana gida. Ka kawo man shi kuma ne maka alwashin Allah za ta gushi. Wannan kuma kuskure nawa ne. In Allah da kuma ba a ƙara. Eh, in Allah da za mu samu abin da muke so da yadda Allah.
To malam, Allah ya mana jagora.
Insha Allah.
To malam, na gode.
To madalla.
Tunda dai Allah ya sa an gan shi malam, ni zan koma.
To madalla, ai
Insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yaya Musa?
Don Allah dan Annabi baba, ka yi haƙuri ka koma da ni gida, wallahi na daina maka laifi.
Haka yara suke dama. Shi yasa ba ma son iyayensu su riƙa zuwa ziyarta. Da sun zo za su ci sun tada masa hankali, gida suke so. Wannan mai sauƙi ne. Ah, Tanimu tai da shi. Eh, bismillah mu je ko in dan taka ma. Eh.
Tafi nan Musa.
Sai ka yi da gaske fa, ka san yara yadda suke in dai mahaifinsu ya zo. Yawwa, tai da shi, shiga da shi can ciki. Eh, mu je in dan taka ma.
Kai, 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 ku tashi, ku tashi, ku tashi ka je ɗiban ruwa, asuba ta yi. Ku tashi ku je ɗiban ruwa, asuba ta yi, ku je a ɗora laitin kamun gari da wayewa. Ina Musa yake? Kai, tashi mana. Ah, ina Musa yake? Sakaran banza, ɗan iska mai jamu mutane hushin malam. To ka wuce ka je ka ɗebo ruwa. Kuma za ka ji in gama matsawar kama ka daɗe, na rantse da Allah sai ka haɗu da hushina. Jikinka zai gaya maka. Matsawar ka daɗe, wallahi jikinka sai ya gaya ma. Ba mara kunya.
To, ranka dai ka ji labarin Musa da na sani, wanda ya makaranta a makarantata mai kama da wannan.
Yau kusan tsawon wane lokaci kenan rabonka da ka sa shi a idonka na ƙarshe?
Ai lalle kam za ta kai kusan shekara ko 18, 19, 20. Da yake dai ba ni na haifa shi ba.
Kana ganin za su yi sa'anni da wannan kenan?
E, gaskiya sa'an shi ne ga alama, tunda wannan ai bai wuce 29 ba zuwa 30. Ko da dai hoto ne, yayin ko da yake makaranta ta bai wuce shekara 12, 11 ba.
Za ka iya kai mu asalin tushensa inda ya fito shi inda yake shi Musa?
To ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ni ban san in garinsu Musa ba, saboda mahaifinsa ya biyo ta hanyar makwabcina ne, ya ce zai kawo wani abokin shi ya kawo mai ya kawo ɗana ɗan shi karatu wurina. To kuma na san mutumin, na san inda yake, shi kuma na san ya san garinsu. Eh, sai dai ranka yadda ina roƙon arziki a taimaka mani, akwai matsala tsakanin da uban shi. Tun sadda uban ya zo.
Mun kama da daga cikin yaran Kasko.
Good. Shi Kasko ɗin ya san an yi hakan?
Ba da saninsa ba ne. Akwai wani coded operation da mun yi, wani silent coded operation da mun yi. A wannan operation da mun kama yaran.
Yawwa. Je kai na zuwa.
To ranka ya daɗe, saboda sadda uban yaron ya zo yayin da Musa ya gudu bayan wannan kisan kai, ya zo ziyara sai bai iske ɗan shi ba. To mun ɗan samu matsala da shi. To Allah da ya sa an ya dai tahi. To ina gudun kada in je kuma allura ta tono galma.
Malam, kar ka damu.
To ranka ya daɗe.
Hello? Kasko? Ina kake ne?
Wallahi John, ka san mun ɗan shiga saye ne saboda ka san akwai sagi. Ƙasusuwan nan ne suke neman mu.
Rabu da su, ai dama. Eh, haka suke. Dama sun fara dama da ba su samu nasara a kanmu ba.
Ba damuwa, ba damuwa John. Ya ake ne to ta samu ne?
Eh, ta samu, ai dama na ma alƙawari na can ta samu zan kira ka. To so nake mu haɗu ne mu shirin da za mu je operation nan.
To ai sai mu haɗu da daddare ai saboda taku ko kuwa?
Ya ka zo yanzu dai. Ai da daren ne za mu je operation ɗin. Yanzu dai ba kowa club ɗin, ka zo mu shirin da za mu fita.
To shikenan, sai na zo ɗin. Sai na zo.
Oga Kasko, amma ba dai fita za ka yi ba.
Fita zan yi. Wani abu ne?
Amma Oga Kasko, fita a wannan yanayi da muke ciki, ka duba dai ka gani fa.
John ne fa yake kira. Ka san idan John ya yi kira, kira ne na ƙaruwa, samu za a yi.
Dawa Kasko, duk garin nan fa shayin neman ka ake. Duk inda ka bi tsiyaye shayin neman ka ake, shi ya duko man John ɗin.
Na gode abokina.
Ya duko mana.
Yo dan suna nema na ai ka san babu abin da za a fasa.
Johnny boy.
Yallaɓai.
Kana ji na? Mu ci gaba da jira. Ke kuma in ka don motsa jikinka zan fasa maka kai ne. Zan harbe ka. Kana ji na?
Yes sir. Ai officer ba da zani. Na riga na kamu. Kuma na san Gasko shi ma ya kamu.
Jira ni mana na fito ba tare an fasa ba.
Kasko, ka zauna mana.
Gaskiya ba zama na zo ba, saboda na lura kaman da sagi a gurin nan. Ban yarda da gurin nan ba kawai.
Kai zaman ka ba matsala.
Kai baba ya na ga kana wani samun na jiyamu ne. Da gaba ne ko da bashin saya? Ko bashi kake bi na?
Da ce bashi ne kare ka ci, ka ci bashin jama'a. Kasko, you're under arrest. For whatever you say will be used against you in the court of law.
Kan bu cin amana ƙaya! Ka ci amana ta!
Ai ba laifina ba ne ba, ni ma haka na gani.
Kai ka
Boys! Tashi!
Cin amana, don cin amana! Cin. Na yi kuskure, Johnny Boy, na yi kuskure, na yi kuskure da na amince da kai. Amma ba komai Johnny, amma sai da amana ake iya cin amanar mutum. Amma na yanke da Allah akwai ranar ƙin dillanci. Akwai ranar ƙin dillanci.
Kasko, ba abin da kake tunani ba. To kai da ka kashe mu ɗan uwana, ko rai ya fi rai ne?
A Johnny Boy, abin da ka yi ke kenan yasa ka zambace ni. Dalilin da yasa ka zambace ni kenan, Johnny Boy.
Kasko, ba abin da kake tunani ba. Amma dai haka kake tunani to shikenan.
Johnny Boy, na yanke da Allah idan Allah ya ara min lokaci. In na samu dama na yanke da Allah sai na wule da kai. Sai na gula sai na kace ka, Johnny Boy. Na yanke da Allah sai na kace.
To shikenan. Shikenan.
Shikenan. Amma oga kana jin shi ai. Kana jin abin da yake faɗa min a yau ga.
A maida John cell, shi kuma Kasko ka zauna a inda ya tashi.
Malam tashi. Tashi kai.
Ka gane shi?
Ya haɓe me ya kawo wannan mutumin kuma wannan gurin?
Ko baka gane shi ba?
Gane shi mana yallaɓai, na gane shi.
Ka gane shi amma kake mai magana haka, ko ba mahaifinka ba ne?
Yallaɓai, gaskiya ina kokonto saboda na san babu yadda za a yi mahaifin mutum ya ƙyale jinin shi ya shiga irin halin da wannan mutumin ya saka ni a ciki.
Musa, wallahi ranka ya daɗe, ni ne mahaifin shi. Ni ne da kaina na sako shi a gaba, na kawo shi garin nan saboda yi karatu. Musa, a ce har ka mance?
Ta ya za in manta? Ai ba zan taɓa manta da kai ba ai. Babu yadda za a yi manta da kai. Ba zan taɓa manta da irin uƙuban da ka saka ni a ciki ba. Na zaman zamana a cikin gata na, ka ɗauko ni ka kawo ni ka sanya ni a cikin masifa. Kai ne sanadiyan wannan rayuwar da nake ciki a yanzu.
Wallahi ranka ya daɗe, ni ne mahaifin shi. Kuma ban kawo Musa garin nan, ranka ya daɗe, da nufin ya zama haka ba. Ranka ya daɗe, na kawo Musa garin nan ne don ya zama almajiri hafizin Ƙur'ani. Ranka ya daɗe, ba ɗan fashi ba, ba ɗan fashi da maka. Matsalar Musa tun yana ɗan ƙanƙani, ranka ya daɗe, kangara da rashin biyayya. Wannan ita ce illa shi, kuma ita ta kai shi ga wannan matsalar, ranka ya daɗe. Haba Musa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba laifina ba ne, ba laifina ba ne. Na zaman zama na cikin gata na ka ɗauko ni ka kawo ni yawon bara. Tun ina da ɗan ƙarancin shekaru na riga na goge da rashin imani, saboda na riga na ga yadda ake azabtar da ɗan adam a idona. Menene laifina? Saboda na ƙware, na goge wajen rashin imani da ɗaukar rai, saboda abu ne da ake yi a idona tun ina yaro. Ka manta ne? Baka san ya nake ci, nake sha, inda nake kwana da inda nake tashi baka sani ba a matsayin mahaifina. Tun ina da ƙarancin shekaru da ya kamata a ce ana ɗaukan ɗawainiya na, amma ni ne yake ɗaukan ɗawainiyar malamina da gaddawan shi.
Kai, kai Kasko, ina da tarihin ka kakkaf, kuma duk abin da na ci gaba ɗaya ban ga wani dalili da ya zama hujja a tare da kai da zai sa ka zama abin da ka zama ba a yau. Ba kai kaɗai ne almajiri ba, akwai almajirai da yawa waɗanda yau sun girma sun zama mutanen arziki ingantattu kuma suna cin moriyar rayuwarsu.
Yallaɓai, ta ya za a yi a ce yaro mai ƙarancin shekaru amma a ce ɗauki ɗawainiyan kanshi shi da kanshi? Haba yallaɓai.
Kai, bari in gaya maka abin da baka sani ba. Ka gani nan ɗin nan? Ni kaina almajirci aka kawo ni.
Almajiri?
Ƙwarai. Amma da yake na zaɓa ma kaina abin da yake shine daidai, na bi tafarkin rayuwa yadda ya kamata. Yau ga inda rayuwa ta kawo ni. Amma ban zama kai kamar ka wanda kaɗai turba wadda bata dace ba, wanda har ka zamanto cewa ka zaɓa ma kanka abin da bai kamata. Kaga kowa fa yana da zaɓi fa na abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa.
Yallaɓai, wai kana nufin shin kai ma wai almajiri ne? Ko dai kawai iya ne kake so ka ɗan?
Kai, saurara nan, ba na son shaƙiyanci da zancen banza. Kar ka ga ina saurara maka ina banka haka haka. Ni ina da bambanci da kai. Lokacin da iyayena suka ɗauko ni suka kawo ni, suna bibiyar al'amarina.
Suna zuwa duk sati ko ƙarshen wata su ga ya rayuwata take, menene buƙatuna, me nake so in ci, me nake so in sha, me kai ga har kuɗi suna ɗauka su ba wa malami ko da rashin lafiya ko buƙata ko wani abu makamancin haka zai iya tasowa. Saɓanin ni da kai kenan. Kuma kai Malam Dauda, ka ga inda kuskurenka yake kenan. Ka zo ka yi wancakali da shi, ba abin da ya shafe ka da rayuwarsa ko da abin da yake ciki ko da abin da yake so ko baya so. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Iyayen kirki kenan, iyayen kirki kenan. Amma yallaɓai, mu iyayenmu sun fi damuwa da dabbobinsu fiye da 'ya'yan da suka haifa a cikinsu.
Kai mahaifinka ne. Kowane irin laifi ya yi maka, bai kamata ka rinka fidda irin wannan kalamai na cin zarafi a tattare da shi ba. Ina waɗannan yara da kuke fita fashi tare da su?
To yallaɓai, na san ai kafin in zo na san John ya riga ya karanta muku takun. Tunda ai butuli ne shi.
Kaga, kai nake tambaya kuma daga gare ka nake buƙatar amsa.
Tuba nake yallaɓai. Yallaɓai, ina tunanin a nan hotel ɗin da na taho na baro su. In dai ba kuma sun wani abu da suka ji ni shiru.
Peter! Peter! Sir! A mai da kasko sel. Wato na sa an kawo shi nan ne domin iganka ka gan shi. Mu tabbatar da cewa lalle shi ne Musan da aka ba mu labari ko yaya.
Shi ne ranka ya daɗe. Wallahi shi ne. Sai dai ranka ya daɗe, wannan ita ce nadama na ƙarshe da zan yi a duniya. Ni da na kawo ɗana ranka ya daɗe don ya karatu. A ce shi ne ɗan fashi. Shi ne fyaɗe ranka ya daɗe. Ta ina zan je yanzu? Ta ya zan in fare ma mahaifiyar shi bayani ta fahimce ni?
To, za mu tattara sakamakon bincikenmu gaba ɗaya kakaf, za mu miƙa shi kotu domin ya san matsayinsa na abin da ya aikata a rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka ji laifukan da ake tuhumar ka da su na fyaɗe da fashi da makami tare da tada hankalin al'umma. Kotu ta ɗage zamanta har zuwa ranar 15 ga watan Agusta domin duba yiwuwar yankewa wanda ake tuhuma hukunci. Saboda ya riga ya amsa laifinsa, sannan wannan kotu ta yi umarnin a kai wanda ake tuhuma babban gidan yari na wannan jiha a ci gaba da ajiye shi har zuwa lokacin da za a yanke wannan hukunci a wannan kotu.